أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Muntakhabul Ahkam. Muna cikin hukunce-hukunce na tsarki da najasa, wanda karatu ya kawo mu kaifiyatu tanajjusi al'ashiya'in ɗahira, wato yadda abubuwa masu tsarki suke najastuwa, tahdidan a daidai matsala ta 25, inda malam yake cewa: الجسم الطاهر الذي لم يعلم الإنسان بتنجسه محكوم بالطهارة، إلا مع العلم بأن حالته السابقة هي النجاسة، ولا يجب الفحص عنه حتى وإن كان قادرا على معرفة أنه متنجس أم لا. A wannan matsala yana so ya faɗa mana cewa idan ya zamanto cewa ka san wannan abin mai tsarki ne, to wannan abin da kasancewa mai tsarki ne, za ka yi mai hukunci da abu ne wanda yake mai tsarki, matuƙar ba ka san cewa ya najastu da wani abu ba. Amma idan ya zamanto ka san cewa ya najastu da wannan abun, to wannan sanin da kai masa na abu mai tsarki ya tashi daga mai tsarki ya koma mai najasa. To amma baka san cewa ka san cewa wannan abin ya najastu amma mai tsarki ne da, to amma kuma baka san cewa ya najastu ba, ko kai shakka misali, to a wannan halin yake cewa baya wajaba akan ka kace dole sai ka yi bincike ka tabbatar da cewa wani abu mai najasa ne ko mai tsarki ne, ya najastu ko ba bai najastu ba. Yake cewa har idan kana ma da iko, da kana da ikon ka yi binciken ka gano cewa wannan abin ya najastu, to ba dole ba ne akan ka kai haka, ka san cewa wannan abin ya najastu. Matuƙar dai ka san wannan abu mai tsarki ne, za ka yi mu'amala da shi da mu'amala cewa wannan abin mai tsarki ne, zahir, har sai ka san cewa ya najastu, sannan za ka mai hukuncin najasa. Amma an kai shakka akan abin da ka san mai tsarki ne, to za ka yi mai hukunci da sanin da kai masa da cewa mai tsarki ne, sai in dalili ka san cewa ya najastu, cewa tabbas ya najastu. Shine abin da yake a ruwaya da Imam alaihi salam yake cewa: kullu shay'in laka ɗahir hatta ta'lama bi najasati. Duk abin da ka sani ko cewa abu mai tsarki ne, to wannan abin gare ka mai tsarki ne. Komai abin da ka sani wannan abin mai tsarki ne gare ka, har sai ka san najasar wannan abin. Ko a wata ruwaya a cewa idan aka tambayi Imam cewa ya san mutum ya san wannan abin mai najasa ne, ko yana da tabbas in sha wannan abin mai tsarki ne, sai ya shakka cewa wannan abin ya najasta ko bai najasta ba, to anan Imam yake cewa ya buga ya gina hukunci akan yaƙinin da yake a kansa. To yake cewa aljismu tsahir, wato jiki, wannan abin da kasancewa mai tsarki ne, allazi lam ya'lam al-insanu bi tanajjusihi, wanda mutum ya san cewa lallai cewa bai najastu ba, baka san cewa ya najastu ba, ya najastu bai najastu ba, kai dai baka san cewa ya najastu ba, kawai abin da ka sani wannan abin mai tsarki ne. Sai yake cewa menene? Yake cewa mahkumin bi tahara, abin yi wa hukunci da ɗahara ne, ba ruwanka da ya najastu ko bai najastu ba, kawai kai dai abin da ka sani wannan abin mai tsarki ne. Illa ma'al ilmi bi anna halatahu sabiqata hiya najasa, sai dai idan ka san cewa wannan abin da mai najasa ne, sai kai shakkan mai tsarki ne, to a nan gurin zaka gina akan cewa hukuncin kanada alhukumar sabiq shine mai najasa. In kuma da ka san cewa mai tsarki ne, sai kai shakka akan ya najastu, sai ka gina akan najasa. Abin da yake so ya ce kenan, sai ka gina akan tsarki kai. Wala yajibu al-fahsu an, kuma baya wajaba akan ka ka yi bincike ka ce dole sai ka gano wannan abin mai ya najastu. Kawai ni ne na san wannan abin mai tsarki ne, shikenan mai tsarki ne, ka gina akan tsarki. Ka san wannan abin mai najasa ne, ka gina akan najasa. An kai shakka akan abin da yake da tsarki, bayan ka san cewa mai tsarki ne, sai kai shakka akan ya najasta, sai ka gina akan mai tsarki ne. In ka san cewa wannan abin mai najasa ne, sai kai shakka akan ka tsarkake shi, sai ka gina akan najasa, shikenan. Ba dole bane sai ka yi bincike a fiye da haka. Hatta wa in kana qadiran ala ma'rifati annahu mutanajjisun aw la, ko da ku ka san cewa kana da hanyar da zaka baka gano mai najasa ne, bayan shakka mai najasa ne.
To ba dole ba ne, baya wajaba a kanka. In ka ga dama zaka bincika, wannan ruwanka, amma ba dole ba ne a shari'a in baka bincika ba a ce kana da laifi ko wani abu daban. Almas'alatu sadisatu wal 20, mas'ala ta 26: la yajibu ikhbaru shakhsi alladhi yaghsilu thiyaba an-najisa al-jahilu بنجاستها بأنها نجسة، ولكن لا يصح للشخص العارف بنجاستها ترتيب آثار الطهارة عليها ما لم يحصل له اليقين بطهارتها. Yake cewa la yajibu, baya wajaba, ikhbaru shakhsi, ka ba wa mutum labari ko ka sanar da shi, allazi yughsilu thiyab ko yaghsilu thiyab, wanda yake wanke tufafi masu najasa. Ka san cewa tufafin wannan mutumin da yake wanke yanzu akwai najasa a jikinsu, to ba dole ba ne ka, in bai sani ba, ba dole ba ne akan ka kace sai ka sanar da shi cewa kayan ka fa sun najastu. Ba wajibi ba ne akan ka ka sanar da shi haka. Aljahilu bi najasatiha, wanda shi ya jahilci najasar wannan abin, wato bai san cewa kayan da yake wanke akwai najasa a tattare da su ba, kawai dai ya zo yana wanke, kai kuma ka san sun najastu, to wannan sanin naka ba dole ba ne sai ka sanar da shi kai. Walakin la yasihhu lishakhs al-arifi, amma baya inganta ga wanda ya san bi najasatiha, wanda ya san cewa wannan kayan masu najasa ne, tartibu athari daharati, wato ya jeranta mata wato burbushi da atharu wato na ɗahara, wato ya san wani abu mai najasa ne mai hukunci da hukuncin ɗahara, ya san mai najasa ne mai hukunci da hukuncin ɗahara, ya san wannan kayan masu najasa ne, to baya halatta ya sallah da su, kuma ba zai musu hukuncin da kayan masu tsarki ba. Malam yahsil lahu al-yaqinu bi taharatiha, matuƙar dai bai samu sakankan cewa, wato ya sami yaqini 100% cewa wannan abin sun samu tsarki ba daga baya bayan sun najastu. In dai bai sami yaqini ba, to kai ba zai mu'amala da su mu'amala abubuwa masu tsarki ba. Al-mas'alatu as-sabi'atu wal 20, mas'ala ta 27: idza najjasa ad-dayfu ba'd adawati manzil mudifihi فلا يجب عليه إخباره بالنجاسة إلا إذا كانت من أواني الطعام أو من المأكول والمشروب. Wato wannan abin da yake cewa shine idan ya zamanto cewa mutum ya bakunci wani, wani ya karɓi bakuncinsa, sai ya najasta masa wasu abubuwan amfani, to ba dole ba ne faɗa masa cewa ya najasta masa abu kaza da abu kaza, ba dole ba ne a shari'a. Sai idan wannan abin sun zamanto na daga misali awani, wato mazubai ne ko ƙwari, mazubai ne, kayan amfani na abinci ko abin sha, to shine zai gaya wannan abin na najasta shi, wannan abin wato ainihin na mai najasa ne. Amma in ba na, amma kamar tufafi ko sauransu, to ba dole ba ne faɗa masa. Sai yake cewa idza najasa dhaifu, wato idan baƙo ya najasta ba da adawati manzili mudifi, sashin wasu kayan amfanin gidan wanda ya karɓi bakoncinsa. Mutum ya sauke shi a bakonci, to wanda ya sauke shi a bakoncin, fala yajibu alaihi ikhbaruhu, baya wajaba ya faɗa masa cewa na najasta bin najasa, cewa wannan abin akwai najasa, na najasta wannan abin. Illa idza kanat min awani ta'am, sai idan ya zamanto wannan abin na daga cikin abubuwan amfani ne na abinci, mazubai kamar kwanukan abinci, aw min al ma'kuli, ko abinci ne, wal mashrub, ko abin sha ya najasta, to sai ya faɗa masa in abinci ko abin sha. Amma in ba haka ba, baya wajaba a kansa ya faɗa masa. Al-mas'alatu thaminatu wal 20, mas'ala ta 28. Shi kuma a wannan mas'ala zai faɗa hanyoyi guda huɗu da ake sani ko abubuwa suke najastuwa. Abu yana najastuwa ne, duk wani abu mai tsarki yana iya najastuwa ta wannan hanya ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda huɗu. Sai yake cewa tatanajjasu al-ashiya'u tahiratu bi ihda turuqin arba'a, wato abubuwa masu tsarki tatanajjasu, suna ainihin najastuwa, bi ihda turuqin arba'a, na daga ɗaya daga cikin hanyoyi guda huɗu da zai faɗa. Yake cewa awwalan, hanya ta farko, an yatayaqqana shakhsu bin najasa. Wato hanya ta farko shine mutum ya samu sakankan cewa, ya sami yaƙini 100% wannan abin ya najastu. Ta yaya? Sai ke cewa kama idza shahada mathlan, kamar misali ya gani kirikiri, ya ga wannan abin ya najasta, ya taba najasa, tufafi, ya ga jini ya shafe shi, zai ce wannan ya najasta kirikiri. Shine ya sami yaƙini, sakankan cewa.
A tariqatu thaniya, hanya ta biyu shine thaniyan ikhbaru dhil yadi bin najasati ka sahibil baiti mathalan. Wato dhil yadi ma'abocin hannu, ko wanda abu yake a hannunsa shine dhil yadi, wanda abu yake a hannunsa ya baka labari cewa wannan abin ya najastu, ka sahibil baiti, kamar ma'abocin gida mathalan. Misali, mutum ya ce ma yana zaune a gidansa, ya gayyato ka, sai ka zo za ka yi sallah a guri ko za ka yi sallah da tufafinsa ko da wani abu, ya ce ma wannan abin mai najasa ne, to wannan gurin wannan abin za ka yi hukunci da najasa, ba ruwanka da ya najastu ko bai najastu ba. Zilyadi, matuƙar wannan abin a hannunsa yake, nashi ne, ya ce ma ya najastu, to za ka yi mai hukunci da wannan abin mai najasa ne. Hanya ta biyu ta najastuwa abubuwa kenan. A ɗariƙatu thalitha, hanya ta uku, yake cewa ikhbaru shakhsaini adilaini bin najasa, mutum biyu, mutane guda biyu adalai, su baka labarin cewa wannan abu ya najastu. To shi ma in suka baka labari, to a wannan lokaci zai zamanto cewa za ka yi mai hukunci da ainihin najasa ne, ko da ba ruwanka da ya najastu ko bai najastu ba. In dai mutane adalai guda biyu suka baka labari suka ce wannan abin ya najastu, to za ka yi mai hukunci da najasa. A tariqatu rabi'a, wato na huɗu, hanya ta huɗu, ikhbaru man yahsilu al-itmi'nanu min qawlihi bin najasa. Ba ma sai adalai, mutane adalai guda biyu ba, mun yi ta'arifin adalai tun a baya a babin taqlidi. To ba ma sai adalai biyu sun zo sun faɗa ma wannan abin mai najasa ba ne, a'a, duk wani mutum man yahsulu al-itmi'nan, duk wani wanda itmi'inani, wato zaka samu nutsuwa da maganarsa in zaka yadda da maganarsa, wato maganarsa aban nutsuwa ce, ka san wannan mutumin in ya faɗi magana, ko wanda in ya faɗi magana a maganarsa abin nutsuwa ce. Min ƙauli, saboda faɗinsa, in ya faɗa ma ya ce ya najastu bin najasa, da najasa, shi ma zaka wannan abin hukunci. Wato duk wanda in ya zo ya ce ma wani abu kaza fa ya najastu, ka samu nutsuwa da wannan maganar da ya gaya ma, shi kenan. Amma in baka sami ilmi ina ne da nutsuwa da kwanciyar rai da maganar sa ba, to wannan ba za ka yi mai hukunci da najasa ba. Amma matuƙar ka samu nutsuwa da magana wannan da ya zo ya baka labari, ya faɗa maka cewa wannan abu mai najasa ne, to a wannan hali shi ma za ka yi mai hukunci da najasa. المسألة 29، المسألة 29، مسألة 29، المتنجس الأول. Ita wannan matsala zai yi bayani akan wasu abubuwan da ake cewa almutanajjisul awwal, almutanajjisul thani, almutanajjisul thalith, almutanajjisul rabi'. Me ake nufi da wannan maganganu cewa mutanajjisul awwal, wato abin da ya fara najasa, da wani mai najasa ta biyu, da mai najasa ta uku, da mai najasa ta huɗu? A baya mun faɗa a matsala ta 24 da ta gabata cewa abu in ka san yana da tsarki, ta ya zai najastu? Cewa in ya taɓa wani abu mai najasa, ya shafe shi da danshi, ruɗuba, to wannan abin shi ma ya najastu. To shine yake so ya faɗa mana, shi wannan da ya fara mai najasa na asali shi ake to al-mutanajjis al-awwal, wanda yake da najasa ta asali. Akwai kuma mai najasa ta biyu, wanda yake tabawa din, shi ma ana ce ma al-mutanajjis thani. Akwai kuma al-mutanajjis thalith, wanda ya taba wanda ya fara taba najasa. Akwai kuma al-mutanajjis rabi, shine wanda ya taba wanda ya taba wanda ya taba najasa. To guda uku a cikin waɗannan, da na farko da na biyu da na uku da na huɗu, duk masu najasa ne. In mai tsarki, abu mai tsarki ya taba najasa, za a ce najasa ta farko. Na biyu shi ma in wannan din ya taba wani, ya shafe shi da ruɗuba a sharaɗan da muka faɗa, shi ma za a ce mai najasa ne. Haka na uku shi ma mai najasa ne. To na huɗu shi ba za a ce masa mai najasa ba. Na uku kai ba za a ce masa mai najasa ba, afwan, na uku nake so in ce, ba na huɗu ba, ba za a ce masa mai najasa ba. Shi ne ke ta almutanajjisul awwal, wato abin da ya fara najastuwa na farko, wa huwa shay'u alladhi tanajjasa bi mulaqatihi li ainin najasa, shine wato ainihin abin da ya fara najastuwa da taba ainihin najasa. Wato ina da tufafi mai tsarki, sai ya taba ainihin najasa, jini, to wannan tufafin ya najastu. Wannan jinin in ya gogi wani tufafin, shi ma ya najastu, sai a ce almutanajjisu thani. Na uku shi ma almutanajjisu thalith. Idza zalat minhu ainun najasa, to wannan almutanajjisul awwal din wanda ya fara taba jini, idan ainihin najasa ta gushe, jinin kenan ya kauce, thumma laqa shay'an Tehran, bayan jinin ya kauce, ya gushe daga tufafin almutanajjisul awwal wanda ya fara najastuwa, ma'a rudubatul musriya, sai ya taba wani, amma wani tufafin kuma na biyu, amma tufafin da ya taba akwai danshi tare da gushewar ainihin najasa, kamar jini misali da muka ba da misali, fa innahu yunajjisul mulaqiya la yunajjisul mulaqi, to a wannan hali zai najasta wanda ya taba na biyu.
Tare da gushewa ainihin najasa, amma da danshi, da sharaɗi ya zama akwai danshi da zai iya goga. Wa hadha almutanajjis athani, shi ma nabi da ya goga, idza laqa shay'an akharan Tehran ma'a rutubati almusriya, shi ma nabiyin idan ya taba wani abu wanda yake mai tsarki tare da sharaɗin ya zama akwai ruɗuba. Menene ruɗuba? Ya zama akwai danshi mai gangarawa ya goge shi. Fa innahu yunajjisu aidan ala al-ahwat, haƙiƙa shi ma wannan lallai shi ma zai najastu a bisa itiyadi. Sai yake cewa walakin amma hadha al-mutanajjisu thalith, wannan mai najastuwa na ukun, la yunajjisul mulaqi la, shi na ukun ba zai taba na huɗu ba, ba zai najasta na huɗu ba. Wato na uku ba zai najasta na huɗu ba, na huɗu shi ba zai najasta ba da kai na huɗu shi kenan najasa za ta tsaya. An-najasatul musriya, najasa mai gangarawa za ta tsaya. Dan haka idan abu misali jini ya taba tufafi mai tsarki, na farkon da ya fara taba tufafin da ya fara tabawa shine almutanajjis al-awwal. Idan najasar jinin ta gushe daga jikin tufafin da ya fara tsarkakuwa, ta tsallaka sai ya taba wani tufafin na biyu, za a ce almutanajjis thani in ya taba shi tare da rutuba dan shi kenan. Idan ya ƙara taba na uku, shi ma zai najastu tare da rutuba. Na huɗu fa, shi na huɗu ba zai najastu ba. Shine kawai abin da yake so ya ce, shine almutanajjis al-awwal, almutanajjis thani, almutanajjis thalith. Da haka mai najasa na farko da ya fara taba najasa da na biyu da na uku duk za su najastu in ainihin najasa ya gushe daga na farko. Amma na huɗu fa, shi ba zai zamanto cewa ya najastu ba. Shine abin da yake so ya faɗa a wannan matsala ta 29. Sai al-mutahhirat, abubuwan da suke tsarkake abubuwa abu in ya najastu. Yanzu mun faɗa abubuwan da suke a babin wato al-mutahhirat, mun yi bayanin mutahhirat guda 10 da ya kawo. To yanzu kuma zai kawo abubuwan su kuma da suke tsarkake abubuwa abu guda 10, abubuwa 10 in sun najastu. Wato duk abu mai najasa yana tsarkakuwa da ɗayan abu 10 da zai kawo insha Allah a zama na gaba. Shi kuma za mu ɗora wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.